To jama'a masu kallon mu, barkan mu da haɗuwa da ku a cikin shirin mu na gaba wanda muke tattaunawa akan lafiya uwar jiki tare da Malam Abdullahi Mamman Zango, ƙwararre akan ƙashi wanda ya ga jiya ya ga yau. So dakta, a satin da ya gabata ka fara magana ce akwai kaman ƙashi wanda yake na
Za mu ci gaba da ita wannan hira inda muka tsaya wajen nau'i na ƙasusuwa, wanda muna da dogon ƙashi, muna da gajere, muna da mai faɗi, muna da kuma wa'anda masu ƙarfi ne. To sunan nau'in duk ƙasusuwa halittar ɗan adam ce yanda Allah ya yi ta, yanda ta tafi daidai da yanda ɗan adam yake. Kaman ƙashi na kai, ƙashi ne mai faɗi wanda muke da shi, wanda mai ƙwari, mai faɗi. Akwai ƙashi na awaza, shi ma mai faɗi. Akwai ƙashi kuma na cikin ƙugu, su ma duk masu faɗi ne. Sai akwai dogayen ƙasusuwa wanda su ne suka ba mu hannu da ƙafafuwa, su ne kusan dogaye. Sai akwai ƙasusuwa wa'anda gajejjeruwa ne masu ƙarfi sosai, kamar ƙasusuwa kuma na baya. Kusan wa'annan su ne ƙasusuwan da muke da su kala-kala na jiki. To duk a cikin wa'annan ƙasusuwan, kowanne ƙashi zai iya samun rauni, shi kuma raunin zai iya fashewa, zai iya karyewa. Shi ƙashi dama da ya taho yanda halittar shi take, da an ga wani abu layin da ya yi shi, tunda ai a cikin layi yake, to da an ga wannan layin, ka biyo sawun wannan layin tarayan tarayan, ko da hoto aka ɗauka, to da ka bi kana bin layin wanda haka dire ƙasan inda ƙashin ya kai ƙarshe, to da ka ga wannan layin ya datse a wurin, to karaya ce. Wannan datsewar da layin ya yi, to wurin ya karye kenan. Ko da ba wai lalle ba sai ka ga ƙasusuwan nan sun rabu, ko ka ga ƙafan nan ta karkace ko wani wuri, wannan shine ake kira dama karaya. Wanda za ka ga ita karaya dama akan kasa ta kaman biyu. Akwai wadda za ta zama karaya mai sauƙi, akwai kuma wadda za ta zama karaya ce wadda ake cewa kaman compound fracture. Ita ce karaya mai matsala kenan, wadda in an ce compound ce, ta shafi ƙashi, ta shafi hwata, ta shafi jijiyoyin jini da kuma duk tsokar da ke a wannan wurin, ƙashi ya hito hili. Ita ce wadda ake kira compound, ita ce karaya mai wahala kenan. Ita kuma simple za ta iya zamantowa ba ƙashi ya hito hili ba, duk wannan tissue ɗin da sauransu ba su taɓu ba, ƙashin ne kawai ya karye daga ciki.
Na an kai kamar da kai idan aka ga kamar layi a bisa wannan ƙashi, wani shi cewa ƙashi ya karye. To su annan maɗauranmu na gida masu wannan aikace-aikacen, na san ƙila su ba su da ilimi ko sani akan wannan abun. A matsayinka na jami'i kan ƙashi wanda ya gaji yau, so wani irin ƙoƙari kake yi ga su ga cewa su wannan masu ɗaurin na gida sun samu irin wannan ilimi na wanda za su gane cewa ga da an ga wannan abun karaya ce, kaga wannan zai ba su damar cewa za su iya ɗauri yadda ya kamata? A matsayinka na wanda ya daɗe cikin haka kuma ya gaji yau, wani irin ƙoƙari kake ga cewa domin sun fahimci irin waɗannan abubuwa, su gane cewa lallai wannan abun matsala ce wanda zai sa su dinga aiki yadda ya kamata?
To kaman shi yasa dama kahin mutum ya san ko ka shiga aikin lahiya kowanne ne a mataki, inda za ka zamanto za ka hulɗa da jama'a, tun daga karatunka sai an koya ma abin da muke kira anatomy and physiology. Shi anatomy and physiology sanin yanda jikin ɗan adam yake da kuma yanda jikin ɗan adam yake aiki. To kaga a nan in ka biyo ta nan, wani abu ne wanda mutumin da ya kai shekara 50, 40, 30 duk yana ɗori, yaushe zai koma baya har ya san wa'annan abubuwan? To kaga wani abu ne mai wuya wanda za ka iya cewa bari ka nuna masu ko kuma bari ka kwatanta masu yanda za a yi. Don sai ka san ɓangaren jikin ɗan adam da yanda yake aiki jikin ɗan adam da dukkan wa'ansu kafofi da suka haɗu suka yi jikin ɗan adam, sai ka san su. Wanda sanin wannan shi zai sa ka bi ƙa'idojin da ba za a samu wata matsala ba, ko ga ɗori Ko ga duk wani abu ma da za ka yi ma ɗan adam in ya shahi ɓangaren jikin shi, ko ka koma ɓangaren fiɗa kai, ko da ɗauri ne, ko da takalmi mutum zai sa, ko wando za ka sa, ko menene, sai ka samu daidai yanda zai shiga jikinka ba tare da ya matsa jikinka ba. Saboda duk cikin wa'annan, ko da sutura ce za ka sa, ka sa wadda ta matse ka, kai kanka sai ka ji ba daɗi. Wa'annan abubuwan shi yasa abin yake da wuya, wanda kuma su ba za su iya karanta hoto ba, abubuwan su dai lalube ne. Kuma wasu za ka ji abinda ma za su ce ma wata ihilama ce Allah ya ba su, wanda shi kuma ni ga hangena duk yanda ɗori yake, kowane ne zai iya yin ɗori in har ya san wa'annan abubuwan da muka bayyana. Shi ɗori, menene ɗori? Ka da ƙashi daidai wurin shi yanda zai tsaya, kuma ka bar ma Allah ya nashi ikon. Wa'annan su ne. Shi yasa za ka ga ɗori baka cewa gado ne, saboda inda gado ne kaga ba za a samu likitoci ba, ba za a samu wannan ba, tunda wani abu ne suka je suka karanta, wanda karatun nan yasa suka san abin har suka iya shi. Kaga kowa zai iya zuwa yayi wannan. Su ko wannan zaka ji mutum ya ce gado yayi. Shi kuma in ka dawo kamar ɓangaren wajen ɓangaren kashi da sauransu, wa'ansu abubuwa ne wanda yanda za ka koya ma mutum kanikanci ko yanda za ka koya ma mutum kafintanci, duk irin wa'annan abubuwan su ne wanda in ka shiga, bayan ka gama sanin jikin ɗan adam, ka san ɓangarorin jikin ɗan adam, ka san amfaninsu, ka san aikin da suke ga wannan, to kaga wannan kowa wanda zai iya koyan su ne. To amma kaga wannan wani abu ne wanda lalube ne mutum ne. Kuma za ka ga sau da yawa duk raunin da za ka samu a jikin gaba, duk raunin da zai zo a cikin gaba, akwai gabar da ba za ta iya gocewa ba sai wani abu ya balle a jikin kan nan kashin zai iya hita daga cikin inda yake. To za ka ga duk raunin da za a iya samu a gaba, za ka ji maɗori sai ya ce ma ai gocewa ce aka yi, gocewa ce aka yi. Da ya ga rauni a gaba, abin da ya sani sai ya ce gocewa ce ta yi. To kaga wa'annan abubuwa wanda da wuya, tun da ai ba su san anatomy na wurin ba, ba su san menene ya gaba dan adam take ba, ya in ta kaza kaza ne, in ta kaza kaza ne, kuma ya za a yi ta hito har ta kwale. Saboda akwai wasu kasusuwa wanda wasu gababuwan kasusuwa sun kange wannan kashin ba zai hita ba. In ko ya hito, to dole wa'annan da suka yi kangon sai ɗaya ya balle, zai iya ballewa kuma a tai da gocewa ga kare.
To amma ranka, kamar ni da abin ke so ba da shara, kamar akwai abin da ana ɗan yi ana saboda kullum abin nan idan aka yi abin nan kan idan aka je aka yi ɗauri wanda ya sa aka samu matsala, dole abin zai dawo a kanku, kuma abin zai ɗauke ku lokaci kuna shan wahala kamun ku wannan abin. Ƙarshe ma ga wani ya rasa ko ƙawashi. So mu da an ba ku shawara shine, tunda a matsayin ku na jami'an kan abin da kun daɗe kun harkar nan ciki da bai, su mu zana kuɗin dinga shirya musu ko da workshop ne da shan muna su ku dinga kiran su a zanna da su, ana ɗan kwatanta musu ga yanda abin nan, ga yanda abin yake. Aƙalla dai ko da cikin kaso 10, ko da kaso 2 aka samu dai, kaga an ɗan samu ci gaba, kuma za ku samu sauƙin yawan ciwon kan da suke ɗora muku. So wani ke so in ce ke.
To shi a nan kusan wani abu ne wanda gwamnati sai ta shigo ciki, ko kuma NGOs, ƙungiyoyi masu zaman kansu. Abubuwa ne wanda yana buƙatar kuɗi wanda za a iya shirya wa'annan abubuwan. Su kuma wani abu ne wanda kayan ka jawo hankalinsu to.
An kaɗe jama'a, ni ne naku Ibrahim Jadawali. Ku kasance da tashar mu ta Jadawali TV domin jin shirye a nan da wasu makamantansu. Muna tare da Malam Abdullahi Mamman Zango, jami'a kan kashi wanda ya gaje ya ga yau. Sai abin kwana da masu kallon mu.
To jama'a.